Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Mai martaba tsohon sarkin Kano, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, ya nuna farin cikinsa tare da godiya ga Allah da Allah ya bawa Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida nasara a kotun ƙoli, inda kotun ƙoli ta tabbatar da shi a matsayin halastaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Sannan Sarki Muhammadu Sanusi na biyu baya ga haka kuma ya ƙara taya dukkanin al'ummar jihar Kano murna da wannan nasara da Abba Gida Gida ya samu. Sannan kuma baya ga haka Sarki Muhammadu Sanusi ya ƙara yi wa abokan adawar Abba Gida Gida, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da su Ganduje da duk waɗanda suke da hannu a ƙoƙarin da suka yi na ƙwace mulki daga hannun shi Abba Gida Gida raddi. Sarkin ya yi musu raddi tare da nuna cewa abin da suka yi bai dace ba, kuma gaba ɗayansu ba su yi tawakkali ga Allah da Allah ya ba wa Abba nasara kuma suke ƙoƙarin ƙwacewa ba. Insha Allahu ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu mai albarka don jin cikakken bayani Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da kuma murna ga jama'a na Kano. Wancan karatun da muka yi, mun yi addu'a, mun yi nasiha, mun yi fatan cewa alƙalai za su yi wa al'ummar Kano adalci. Kuma cikin taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba wa al'umma abin da suka zaɓa. Abin da muke faɗa ko da yaushe shine ita dimokuraɗiyya, tunda an ce dimokuraɗiyya ake yi ba mulkin mallaka ba, al'umma su suke da haƙƙi su zaɓi shugabanninsu kuma su zaɓi wakilansu. Idan sun zaɓa, an tabbatar ga wanda suka zaɓa, a hana su zalunci ne, ba wanda aka zaɓa ɗin aka zalunta ba, al'ummar da suka je suka jefa ƙuri'a suka zaɓa su aka yi wa ƙwacen haƙƙinsu, kuma Allah ba zai bari ba. Saboda haka mutane su shiga zaɓe, a je a jefa ƙuri'a, su faɗi a zaɓe, sannan su nemi su ƙwaci gwamnatin ta hanyar zalunci, ta hanyar alƙalai da za a je a yaudara. Wannan ba dimokuraɗiyya ba ce. Kuma littafin suluki, muna zancen tawakkali, muna zancen karɓar ƙaddara, muna zancen yadda da hukuncin Allah. Wani abin dariya da yake faruwa, bayan mutane sun yi zaɓe, an kada su a zaɓe, sun je kotu sun nemi su ƙwata, sun ma ƙoƙari su ƙwata a kotun farko, an yi ƙoƙari kotu na biyu, kotun ƙarshe sun tarar da Allah a madakata ya hana su, sai lokacin kuma sai a ce an yarda da hukuncin Allah. Wanda sanda ya kamata a karɓi hukuncin Allah, sanda aka jefa ƙuri'a kuka san al'umma ba su zaɓe ku ba, lokacin za ku ce to mun yi iyakacin ƙoƙarinmu, mun yi da hukuncin Allah. Amma kun san kun faɗi zaɓe, kun nemi ku ƙwata, ba ku samu ba, sannan ku zo ku ce kun yarda hukuncin Allah, wannan kun riga kun makara. Saboda haka wannan ya zama darasi ga mutane. Ubangiji Subhanahu wata'ala, kamar da nake faɗa tun farko, zai iya barin azzalumi ya zalunci istidrajan, amma daga ƙarshe Allah yana taimakon gaskiya, Allah yana taimakon adalci. Wannan gwamna da aka zaɓa, Allah ya ba shi ikon cika alkawarin da ya wa al'umma. Yadda suka so shi, Allah ya sa ya tausaya musu, ya musu aiki. Idan zaɓe ya zagayo, idan mutane sun ji daɗin aiki da shi, su sake zaɓensa. In ba su ji daɗi ba, su zaɓi wanda suke so su zaɓa. Da haka dimokuraɗiyya take rayuwa. Muna fata da sunan 'yan siyasanmu za su koyi hankali, yadda ake a ko'ina a duniya. Mutum idan ba ya tabbatar cewa shi ci zaɓe ba, a daina zuwa kotu, a daina amfani da waɗansu alƙalai marasa gaskiya a ce za a Yi ƙwace na haƙƙi na al'umma. Allah ya ba ƙasarmu lafiya da zaman lafiya. Mu ne wa al'umma farin ciki. Wa'ina alƙalai da suka yi abin da ya kamata, ya kamata a musu addu'a. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa albarka a cikin rayuwarsu, Allah ya ba su ikon gamawa lafiya kuma su yin adalci. Waɗanda kuma suka nemi su danne haƙƙin al'umma da waɗanda suka taimaka musu a kai, Allah ya yi musu abin da ya ga ya dace da su. Wannan shine abin da ya kamata a dinga yi addu'a kuma a ci gaba da yanzu aka fara ta. Kada a ce an kai iyaka. Addu'o'in da ake yi a baya yanzu ya kamata mu ninka su, saboda akwai sauran abubuwa da suke gaba da ake cara, ya kamata a tare su da addu'a kafin su zo. Allah Ubangiji ya tabbata mana dukkanin alkhairi. Allah Ubangiji ya mana maganin dukkanin fitina, kuma Allah ya ci gaba da taimakon gaskiya akan rashin gaskiya da taimakon adalci akan zalunci.
Recording in progress.
Wannan shine abin da za mu buɗe da shi kafin mu ci gaba da karatu.
To alhamdulillah ‘yan uwa, bayanin tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kenan aka saurara a yayin da ya nuna farin cikinsa tare da godiya ga Allah da Allah ya bawa Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida nasara a kotun koli. Sannan an ji yacca sarkin ya yi wa shi ainihin abokin karawar Abba Kabir Yusuf, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da su Ganduje da duk wa'annan muƙarraban nasu, ya yi musu raddi a game da ƙoƙarin da suka yi na ƙwace mulkin Abba Gida Gida da Allah ya bashi tun a farko, duk da cewa ba su yi nasara a kotun farko ba kuma ba su yi nasara a kotu ta biyu ba, sai a kotun ƙarshe Allah ya nuna musu ishara, Allah ya ba Abba, kuma daga baya suka fito suka ce wai sun bar wa Allah. Inda mai martaba sarkin Kano, tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya nuna cewa wannan baiwa Allah da suka ce sun yi a ƙarshe ai sun bar gini tun ran zane, wannan ba ta yi ba, tun a farko ya kamata a ce su baiwa Allah, kuma suka nuna cewa sai sun ƙwace, da sauran bayanan da aka ji mai martaba sarki ya faɗa. Fatan ma'ana Allah Ubangiji ya taya Abba riƙo, ya ba shi ikon gudanar da ayyukan da al'umma suke yi masa, suke kyautata masa kyakkyawan zaton cewa zai yi a Kano. Allah ya riƙo da hannunsa, Allah ya ba shi ikon aiki da ya dace sosai a jihar Kano da ma faɗin Najeriya gaba ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.